Fatan alheri domin sun yi aiki. Idan ka kula majalisa ta takwas, za ka ga ba abin da ta yi banda lalata ƙasar nan. Za ka ga cewa ƙarƙashin watan wancan Senate President ɗin Bukola, za ka ga sai a yi wata 6, wata 7 a cikin shekara ba daidaita budget ba.
Tsoho.
Amma wannan majalisa ta tara, kafin a ce wata 2 da sabuwar shekara za ta zo, za ka ga duk an daidaita komai. Sai dai su shirya shugaban ƙasa su miƙa masa yanda ina ganin ina da buƙatar gyara ko a rage ko a ƙara. Sannan tun da majalisar watan tsari na kasafin kuɗi ya shigo hannun mai girma Sanata Barau Jibrin, bai taɓa kwantai ba. Shi yasa muke cewa ina gwanin wani ga namu. Barau Jibrin shi yasa mutum ne mai basira, mutum ne wannan isan abin da yake, mutum ne da isan majalisa, mutum ne da yake ba kowa da kowa haƙƙinsa, kuma mutum ne mai ƙirƙira. Ka san babu daƙiƙin mutum irin wannan ba zai ƙirƙira ba. Barau Jibrin shi ya ƙirƙiro aikin mazaɓu, constituency kenan, a lokacin da yake watan ciyaman na kasafin kuɗi a majalisar watan tarayya, reps kenan, majalisar wakilai. Yau gashi yana duk ƙasar nan yanzu tana amfana da experience ɗin Barau. Duk ƙasar nan tana amfana da tunanin Barau. Shi isa yanzu muka ce idan ya zama mataimakin Senate President, ina tabbatar maka mutanen Arewa za su inganta, sannan jama'iyyar mu ta APC za ta gumbara a North West, za ta gumbara a jihar Kano, domin mutumin kirki mai mutunci mai kima ya shigo ta. Mai kima mai mutunci yau shine jagoran APC. Kowaye kai a Kano, in dai kana APC yanzu Barau ne jagoranka, domin shine babban zaɓaɓɓe. Don haka Ganduje ya sauka daga gwamna, don haka Gawuna da su Garo da su Abdullahi Abbas duka yanzu suna muna ƙarƙashin mai girma Sanata Barau Jibrin, ko ka yadda ko ka yadda.
Naɗin da kwamanda ya masa kenan.
Sai Babu wani doka ce ta naɗa shi.
To ai ba a yi zaɓe ba har yanzu an To na sanata.
Wai bai ci sanatan ba ne? Ka ji Wani abu, duk zaɓaɓɓe idan aka ce a jama'iyya ba ku da wani zaɓaɓɓe sai kansila, kansila ne jagoran ku, shine zaɓaɓɓe wani al'umma suka zaɓa. Barau bai ci zaɓe ba? Kana da tunanin Barau bai ci zaɓe ba ne?
Wai na nufin na mataimakin da kuke masa fata.
Barau shine ya hana masu jar hula su mamaye Kano ta Arewa, sun mamaye Kano ta Kudu, sun mamaye Kano Santaral, amma Barau ice kun sha ƙaryanku ta sha ƙarya. Barau dukkan waɗanda zaɓaɓɓu daga 'yan majalisar tarayya zuwa 'yan majalisar jiha duk sai da suka shiga albarkacin Barau, suka shiga inuwar Barau, ba wannan ifaɗi. Yanzu babu wannan Kwankwaso ike jin tsoro yanzu a Kano irin Barau.
A fahimtar ka?
Wallahi ba a fahimta ta ba, a fahimta kowa, domin ya san zaki ne, kuma ya san Barau ina riƙe da jagorancin jama'iyya, shi ya san ya gama yawo. Saboda ba don wani abu ba, saboda adalcin Barau. Kai, bari in gaya ma, mulki ko a musulunci ba a son sa ga marowaci. Adalcin shine na farko ka san mutanenka, ka tausaya wa mutanenka, sannan kuma izama kana musu alheri. Ai rowa hali ne na 'yan wuta, haka Annabi ya ce, ba kwamanda ba.
Wato in na fahimci kwamanda, a cikin gaba ɗaya majalisar mutum 109 ta dattawa, Barau ne kaɗai ya ciri tuta wajen aiki, tunda an ji wani daga cikin sanatocin yana cewar daga cikin kuskure ko kuma abubuwan da suke ganin cewar sun yi ba daidai ba shine bawa gwamnati dama ta ciwo bashin da har yanzu al'umma ba su gani a ƙasa ba.
A'a, karka ce al'umma ba su gani a ƙasa ba. A wani ɓangare an gani a ƙasa. Ai kamar ɗazu da na gaya maka na ce tiriliyan 77 da aka ciyo, tiriliyan 40 watakila a yi aiki da ita, amma tiriliyan 30 da wani abu ina suke?
Wannan ai ƙididdigar ka ce. Ya ƙididdigar kwamanda ce, shi a matsayinsa na watakila sanata ne ya tsinkayo cewar abubuwan da aka ce za a yi ba a iya yi wanda ya kamata ba.
Ba magana To in an ce ba a iya yi yadda ya kamata ba, to nan ga gwamnatin Tinubu za a iya yi yadda ya kamata, sannan Barau i zama mataimakin Senate President. To don haka ina tabbatar maka Najeriya za ta gyaru, Arewa za ta gyaru, kuma jam'iyyar APC za ta haɓaka.
Amma daga cikin wani ƙalubale da masharhanta suka yi, sun ce akwai shi kansa wanda yake buƙatar ya zamo shugaban ita wannan majalisa.
Ana ganin akwai lokacin da majalisa ta zo tana bincike akan wata badakala da aka yi a hukumar da yake yi wa minista a wancan lokaci. Ƙarshe aka ce magana ta ƙare, duk da kasancewar shi wanda ake bincikar kurum ya ɓingire ya faɗi. Wanda ake ganin cewar to in ya zama shugaban majalisar ma a haka za a tafiyar da majalisar da kudindine da shauransu.
In ya zama shugaban majalisar shi shi kaɗai ne, su 109 ne. Shikenan sai a bashi inda ya ga dama. Kuma dama shi yasa na ce a duk waɗanda suka tsaya takarar majalisar babu wankakke a wajen Allah, a wajen al'umma sai Barau Jibrin. Dukkan su ɗauke su, wani ma an ɗaure shi shekara 10, Buhari ne izo yi masa adalci ya fito da shi. Duka cikinsu waɗanda suke neman wannan Senate President ɗin, kowa ina da watan kashi a gindinsa. Ba kwamanda ne na faɗa ba, duk EFCC ita take ta magana a kansu. To don haka idan ka ce wannan sai dai da baƙin ƙirin ƙwara baƙi-baƙi. Amma idan zaɓe ne na gaskiya, ka zaɓi mutum wannan Allah i wanke, al'umma suka wanke, ba shi da tabo a cikin 'yan takarar, Barau Jibrin ne kawai shi shi kaɗai.
Shi ne ya ciri tuta.
Shi shi kaɗai ya ciri tuta, amma duk 'yan takarar da kake gani kowa da guntun kashi a gindinsa, kuma EFCC ita ta faɗa ba kwamanda ba.
Har na kan kenan na Zamfara.
Har kowa ma. A to da yanzu dan ya zama Abdulaziz, dan ya zama ɗan takara, ai ba ni nake ta tuhuma cewa suna zargi na Abdulaziz ba, suna zargi na Orji Kalu, suna zargi na shi wannan Akpabio. Barau ne kawai wankakke a cikinsu.
To kuma gashi shi zai yi wa shi wanda ake zargin mataimaki idan har hakansu ya cimma.
Da yadda ma Allah, Barau ya zama vice, ya zama mataimakin Senate President, shi kuma zai zama Senate President.
Shi ɗin da ake zargin.
Eh, shi ɗin da ake zargi, to ya za ka yi?
Ba.